Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Farin Jini Hausa TV. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana subscribing tare da alaman ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura shirinmu. Ku ɗan yi haƙuri da ji na shiru na kwana 2, wata 'yar matsala aka samu, amma yanzu alhamdulillah za ku samu ci gaban littafin har zuwa ƙarshen shi. Sirrin Ɗaukaka kashi na 21. Kada ku manta, littafin ya samu rubutu ne daga marubuciya Aisha Jibi, wanda za ku kasance tare da ni Umi mai karanto muku. Zaune nake amma zuciyata na tsinkewa haka kurum, ban san me yasa ba. Jefi jefi nake kallon wayata. Tun da na kore shi yayi zuciya bai sake waiwayata ba. Yau kwana 5 gashi ban jin ƙwarin jikina sosai. Na kasa gane me ke damuna. Tsaki ta kuma yi a karo na ba adadi, ta sake miƙewa bakinta ɗauke da sunan Allah. Kicin ta nufa, freezer ta buɗe tare da kwaso kayan marmari. Kunun tsamiyan da ta yi tun safe ta ɗuma, sannan ta nufi ɗaki tare da kulle ƙofarta. Tana zama ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Ya ilahi, waye? A ƙufule ya ce, "Ban san iskanci, zo ki buɗe min ƙofa." Buɗewa ta yi, zai kamo ta ta kauce mishi. Shigowa ɗakin yayi sannan ya rufe ƙofar. Bata kula shi ba, ta zauna tare da ɗaukar kofin za ta kai baki, ya riƙe hannunta yana kallon ta. Ta ƙi yarda ta kalle shi, kanta na ƙasa, hawaye na sauka saman fuskarta. Har ga Allah ta gaji da gidan Arab. Maganarsa ne ya katse ta. "Ke fa kika kore ni." Ɗagowa ta yi a zafafe za ta sauke mishi kwandon bala'i, sai kuma ta ƙyale, sanin muhimmanci da darajarsa na mijinta ne. Bai kamata ta ringa ɗaga masa murya ba. Jan hanci ta yi tare da fara magana bayan ta zame hannunta. "Kana iya sauke musu haƙƙinsu da ke wuyanka, amma ni ka kasa. Girki na kake ɗauka ka kai musu. Ban taɓa riƙe karan nasu ba, amma da ke ni bare ce, bani da martaba da matsayi gurinka, matar cushe ce ni. Ban isa ka zauna tare da ni ba. Yaushe rabon da ka siya mini sabulu ko omon wanki? Kayan abinci na ya ƙare, wata 3 kenan ni ke ciyar da kaina. Kana shiga ɗakin kowacce da banɗakinta ka duba abin da bata da shi ka zuba mata, amma da ke ni ban da ɗiyoyi, tana nufin yara da yawa, da kai shine ka banzatar da lamarina. Ka ji tsoron Allah yallaɓai, ka gyara gidanka, ka tsaya da ƙafafunka, ba wai ka zauna ana baka oda ba. Ba ni da lafiya baka shigo min ba bare ka duba ya nake. Ban fita aiki duk da ka sani, amma baka tambayi dalili ba. Da Zainab ce ko Fure, jiki na ɓari zaka ɗauki mota." Jikin shi yayi bala'in sanyi da kalamanta. Yayin da kalaman ya taɓa shi sosai, gaskiya take faɗa mishi, duk da an yi hakan shi a karan kanshi ya san bai kyauta mata ba. Tana da kawaici da ɗauke kai. Hannunta ya kama, jikin shi na rawa. "Don Allah ki yi haƙuri." Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi, sannan ta ce, "Wace ce ni da mijina zai bani haƙuri na ƙi haƙura? Ya wuce ai." Da sauri ya ce, "Don Allah," ya faɗa yana langwaɓar da kanshi. Murmushin yaƙe ta sakar masa. "Babu komai." Ɗaukar kofin yayi tare da kaiwa bakinta. Karɓa ta yi daga hannunsa, yana kallonta ta sha har ta kammala komai. Za ta kwashe kayan ya dakatar da ita tare da karɓa ya kai kicin. Lifton ɗin da laptop ɗinta ta kunna ta fara aiki. Shigowa yayi tare da zama saman gadon. Share shi ta yi duk da tana sane da shi. "Ki zo mu kwanta." Aiki nake. Ki abin da na ce. Kashewa ta yi tare da miƙewa, ta kashe hasken ɗakin ta yi tare da hayewa gadon. Abin da take tsammani shi ya fara ƙoƙarin yi. Bata hana shi ba, haka ta bar shi ya samu nutsuwar da yake buƙata. Amma da faɗa suka rabu domin ji ta yi bata jin daɗin mu'amalar. Da ƙyar ya ƙyale ta yana tsaki. "Me ke damun ki? Ba yadda nake jin ki ba ne, babu danshi ko kaɗan a jikinki, a bushe kike, ba ɗanɗano." "Kaga dakata, ba sai ka zage ni ba, zaka iya tafiya gurin zuma ƙorama da danshi." Ta ƙarasa maganar tare da nufar banɗaki. Ko da ta fito bata same shi ba. Bata damu ba, ta rufe ƙofarta tare da tofe ɗakinta da addu'a ta yi kwanciyarta. Amma ta kasa barci, tana tunanin yanayinta. Sharewa ta yi kawai. Washe gari ko da ta yi sallah kwanciyarta ta yi, sai wuraren ƙarfe 11:30 ta shirya ɗakin. Fitowa ta yi ta ga kaya jibge a falonta. Tsaki ta yi tare da nufar babban falon inda take jin hayaniyarsu. Tsayawa ta yi tare da riƙe ƙugunta. Yallaɓai bai kula ta ba, ya ci gaba da hirar da suke. "Ina maka magana kayi banza da ni." Juyowa ya rai a haɗe. "Wai ke wace irin dabba ce? Me yasa kike haka? Ya zaki zo ki tsaya tsakiyar kan mutane kina musu ihu? Jakar ina ce ke?" Cewar Fure tana hararan Jidda.
Akwai dabba jaka bayan ki? Ke har kina da bakin faɗan magana? Ban kasa da ke ba domin baki isa na yi da ke ba, banza shashasha, da mijina nake magana. Murmushi Zainab ta yi tare da jefan cikin jikinta da wani irin shu'umin kallo. Bata ce komai ba ta miƙe tare da kama hannun shi za su fita. Jidda ta sha gaban su. Dalla ina maka magana ka miƙe zagwai zagwai zaka bi ta, ka zama bindinta ne? Da take gaba kake bin bayanta. Kaga na fa gaji, kamar yadda kake zuwa ka zuba musu komai cikin kicin, nima ka je ka kwashe ka zuba min. Wani irin duka Zainab ta kai ma cikinta, ƙasa ta yi tare da sakin ƙara kamar ranta zai fita. Ta kasa motsin kirki domin naushin ya taɓa ta sosai. Jin ihu kuma muryar Jidda ne ya sa Jumana fitowa da sauri cikin ihu ta ce, "Wayyo Momi, za su kashe Anti Amarya. Ba ta motsi fa." Kamar wanda aka farkar da shi daga barci ya farka cikin tashin hankali ya nufi inda take. Wallahi kana taɓa ta sai dai ka sake ni. Har wani 'yar iskan ta isa ta faɗa min magana na ƙyale ta? Wace ce ita? Kasa ƙarasawa yayi ya koma ya tsaya. Nafisa da ta ƙaraso gurin ta saki wani irin murmushi mai ɗauke da hawayen baƙin ciki. Wallahi bi iznillahi ta'ala wata rana zaki yi kuka, ranar nadama mara amfani na zuwar muku. Mu'azzam, ga ka ga Zainab, insha Allahu zaka girbi abin da ka shuka. Sunkuyawa ta yi tare da taɓa saitin zuciyarta, wani irin kuka ta sa na takaicin halin mijinta. Tun da ya auri Zainab komai ya taɓarɓare mishi. Akwai ranar da zaka yi kuka ka ce da na sani, da ban yi abin da na yi ba. Ka san ba za ka iya ba ka ɗauko marainiya? Ka san ba za ka iya riƙon marainiya ba ka ɗauko ta? Me yasa baka sawwaƙe mata ba? Kuna cutar da ita Mu'azzam, kuna musguna mata. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri tsawon shekaru, mai yasa? Don Allah ka fita rayuwar 'yar nan ko za ta samu sukunin zuciya da natsuwar ruhi. Haba! Ku rinƙa tuna goben ku mana. Ke Fure, baki ɗauki darasi ba har yau kin kasa binciko meye sanadiyyar mutuwar 'yarki. Me kike nema a duniya ne? Mai yasa kike barin zuciya tana ruɗanki? Mai yasa idanunki ya rufe da kishin banza? Arab ba namijin da za a yi wa haka ba ne. Ki gyara don Allah, ki gyara lahirarki, ku bar yarinya ta huta. Zainab, 'ya'ya mata uku gare ki wanda ko yanzu za a aurar da su za su zauna. Baki tunanin hakan ya kasance da su? Ya zaki ji a matsayinki na uwa 'yarki na fuskantar matsalar kishiya? Ya zaki ji idan miji ya musguna mata? Wannan wace irin jarababben kishin hauka ne? Allah ka sauko da zuciyoyinsu, Rabbi ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka sa su farga daga rakiyan shaiɗan. Hararanta Fure ta yi, ga ki nan babbar shaiɗaniya, ta ce tare da barin gurin. Wani irin dariya Zainab ta yi, da raina ‘ya'yana ba za su fuskanci halin rayuwa ba. Ina da kuɗin da zan juye a juya min. Kin fahimta? Namiji bai isa ya ma ‘yata wulaƙanci ko kallon banza ba. Babu macen da za ta shiga rayuwata na barta ba tare da na nuna mata iyakarta ba. Nafisa, na barki ne ba don kin fi ƙarfina ba, amma ina nan da ke zaki bar min gida domin gidan Mu'azzam da ni kaɗai ya dace ba da ku ba. Tana kawowa nan a zancenta ta ja hannun shi suka tafi. Da taimakon Jumana suka fito da Jidda motar da ta saka ta tare da komawa ta kulle ɗakinta da na Jidda. Asibiti ta nufa da ita, da kanta ta shiga duba lafiyarta. Hankalinta yayi bala'in tashi ganin irin bugun da aka yi wa cikin jikinta har yana ƙoƙarin zubewa, ga jininta da yayi mugun hawa. A nutse ta gyara zaman cikin tana mai jin farin ciki, sai dai Jidda kam sai yanda hali yayi domin ta yi dogon suma. Kwananta 5 ta farka bakinta ɗauke da salati. Jumana ce zaune da ita, da sauri ta ce, "Sannu Anty Amarya." Murmushi ta sakar mata, "Kwana na nawa kwance?" Jumana ta ce, "Wuni 6 kenan." Tambayar da ta jefa mata ya sa ta kallonta. "Abbanku ya zo?" Bata ce mata komai ba. "Kin yi shiru." Kawai Jumana ta ce mata tare da fita a ɗakin. Ofishin Nafisa ta je suka dawo tare. "Barka da arziki." Sunkuyar da kai ta yi. "Me ke damun ki yanzu?" Yatsuna fuska ta yi. "Ina jin marana ya min nauyi." Nafisa ta ce, "Ya danganta da cikin jikinki ne. Ki kula sosai domin har an fara kawo hari." Ta faɗa tana cire ƙarin ruwan da ta sa wa Jidda. Da sauri Jidda ta kalle ta. "Maman Jamil, ciki kuma?" Nafisa ta ce, "Insha Allahu kuwa, wata 4 kenan." Wani irin hawayen daɗi ne ya sauko fuskarta. Alhamdulillah, Allah mai kuɓutarwa ne. Ya Allah, ya Ar-Rahmanu, ya Maliku, ya Quddusu, ya Hayyu, ya Qayyum. Allah, kamar yadda ka kuɓutar da ni, Allah ka kuɓutar da abin da ke cikina lafiya. Allah ka sauƙaƙa al'amurana. Ubangiji ka ƙara mini haƙuri da juriya da dangana. Wani irin tausayinta ne ke sake samun matsuguni a zuciyar Nafisat. "Amin," Nafisat ta ce sannan ta riƙe ta. A hankali take tafiya har suka shiga bayi.
Wanka ta yi da wanke baki ta yi, sannan ta ɗauro alwala. A zaune ta rinƙa jero sallolin da ake binta, tana yi tana hutawa. Bai zo ba har ta cika kwana 10. Nafisa ta biya komai, ta kula da lafiyarta sosai. Ba ta da abin da za ta biya matar domin ta so ta tamkar ɗiyar cikinta. Haka ta ɗauke ta, bata riƙe ta kishiya ba. Ran da ta cika kwana 12 suka dawo gida. Jumana ce ta gyara mata shashinta. Haka ta ci gaba da miƙa al'amuranta ga Allah, ba ta wasa da sallah, sadaka da taimakon gajiyayyu har ta shafe wata 3 gidan bai leƙo inda take ba. Abin na damunta amma ta bar wa ranta, ta mayar da komai ba komai ba. Tana masa girki kuma yana ci, ganinsa ne dai ba ta yi. Sai da cikinta ya shiga wata 7, rannan da dare ina zaune saman kujera domin cikin kwanakin nan ina fama da yawan faɗuwan gaba da ciwon kai gefe ɗaya da ya sarƙaɓe ni. Hannuna riƙe da Hisnul Muslim ina duba addu'o'i kamar wani munafiki haka ya shigo. Kallon tsaf na masa, duk ya susuce, hasken ma ya dushe. Ɗauke kanta tayi daga kallonsa, bai lura da cikin jikinta ba da ya fara turowa ba. Ya zauna kusa da ita tare da ɗaura kanshi saman kafaɗarta. Yallaɓai, sai yau aka sako mini kai kenan. Ta faɗa tana shafa kanshi da ya tara gashi, duk da shi ba ma'abocin tarawa ba ne. Mamaki ne ya kama ta sosai. Ɗagowa yayi cikin sanyin murya ya ce, don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Ni? Me ka min da kake bani haƙuri? Ta faɗa tana sakin murmushi tare da jan karan hancinsa. Wani irin sanyi jikin shi yayi, Allah ne ya bashi Jidda a matsayin mata. Irin ta ne matan da ake musu laƙabi da Mar'atu Saliha. Yana kallon ta ta ɗauki abin da yake aske gashi ta jona tare da ajiye kujerar tsuguno. Zama tayi ta aske mishi tas tare da gyara mishi fuskar shi. Kallon kansa yayi a madubi tare da kallon ta, kamar yayi kuka haka yake ji, kawaicinta yayi yawa. Komawa kujerar tayi ta zauna tana sauke numfashi tare da riƙe bayanta domin ya riƙe. Biyo ta yayi tare da zama, zame himar ɗin da ke jikinta tun ɗazu. Mutuwar zaune yayi lokacin da idanuwan shi ya sauka bisa cikinta. Hasbunallahu, yanzu kina da ciki shine ko ki sanar mun Hauwa? Murmushi ta sakar masa, tunda idanunka sun gane maka ai shikenan. Cikin wani irin jin daɗi ya ɗora hannun shi saman cikinta yana shafawa. Ubangiji ya raba lafiya, Allah ya sa ki haifa mini ƴan biyu kamar yadda Halima ta haifa. Shekara 1 kenan da haihuwar Halimatu, ta haifi Alik da Alim. Murmushi ta yi sannan ta kwanta cikin kujerar. Ɗago ta yayi, a'a a'a, taso, yunwa nake ji wallahi. Da ƙyar ta miƙe tana riƙe baya, a haka cikin daren ta ɗaura girki. Bata fito ba sai da ta kammala komai sannan ta haɗa mishi saman tire. A hankali take takowa har ta shigo ɗakin. A saman dadduma kafet ta ajiye mishi. Saukowa yayi tare da zama, zuba mishi tayi zata miƙe ya ce, zauna mu ci. Kawar da kai tayi domin bata ƙaunar kallon shi. Bata ce mishi komai ba, ta miƙe ta nufi banɗaki. Wanka tayi da ruwan sanyi tana zubawa a jikinta tana sauke numfashi domin zafi take ji sosai. Tana fitowa ta zauna, fankar da ke saman gadonta ta ƙure gudun shi sosai. Tana ɗaure da zani ta kwanta, jin yadda cikinta ke juyawa. Yana kammalawa ya kwashe kayan ya hayewa yayi saman gadon. Har ga Allah bata so ya taɓa jikinta. Daurewa kawai tayi har ya nutse. Ga gajiyar da take fama da shi, riƙe shi tayi sosai. Wai Allah bayana. A hankali yake bi da ita. Ban ji yanda nake so ba, ki wani abu mana. Wallahi ƙam kike, babu ruwa a jikinki. Lumshe ido tayi, hawaye na sauka mata. Har yanzu yana jikinta amma magana yake faɗa mata tana jin shi. Ya gama faɗe-faɗen shi, baki da daɗi wallahi, ni fa na gaji, ba zan iya rayuwar nan ba. Ki binciki jikinki. Sauka yayi daga jikinta tare da murginawa gefe. Kukan zuci take ita lokacin da yake lalurarsa bata taɓa faɗa mishi wani magana ba, sai ma damuwa da ta ɗaura wa kanta. Ɗan adam kenan mai wuyar sha'ani. Tana ta ƙoƙarin miƙewa domin ta je ta tsarkake jikinta ta kasa. Ita bata iya kwanciya da najasa ba. Taimaka min na miƙe, bayana ya riƙe. Tsaki ya ja tare da juyawa yana gyara kwanciyar shi. Magana nake maka fa yallaɓai. Dalla malama ki ƙyale ni, haba na gaji, ba zan iya wani taimaka miki ba. Aikin me kika yi da bayan ki yake ciwo? In zaki tashi ma ki tashi. Shiru tayi tare da ƙurawa bayan shi ido. Ita bata son faɗa da masifa. Sunan Allah kawai take ambata domin zuciyarta zafi yake mata. Muddin tace za ta yi magana Ina ga sai ya kusan kifa mata mari. Ranta ya bala'in ɓaci, tsaki ta ja da ƙarfi ta miƙe zaune. Haure ta yi da ƙafa tare da miƙewa zaune. Ki har kin isa ki min tsaki, 'yar iska kawai. Wani irin kallo take jifar shi da shi mai cike da ma'anoni. Da sauri ta miƙe ta nufi banɗaki. Jingina ta yi da ƙofar ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ya za ta yi ne? Wannan wace irin jarrabawa ce? Wani irin rayuwa take fuskanta haka? Allah na gode maka Ubangiji, ka ƙara mini haƙuri da juriya. Ta faɗi haka tare da cire zanin jikinta, a hankali take wanka tana kuka ƙasa-ƙasa. Fitowa ta yi ta same shi har yayi bacci, sallaya ta shimfiɗa ta hau nafilfilu. Rannan ko barci bata iya yi ba. Ta kwana saman sallaya a lokacin da kowa ke barci, ita kuwa tana kaiwa Allah kukanta. 5:10 ya farka tare da barin ɗakin. Tana idar da sallah ta gyara ɗakinta. Kicin ta shiga ta fara haɗa mishi abin kari. Tana kammala komai ta wanke kwanukan da ya ɓaci da wanda ya ci abinci jiya da daddare, ta gyara wurin. Sannan ta jera mishi abinci a falonta. Wanka ta shiga, tana fitowa ta fara jin hayaniyar Fure da Zainab a falonta, wanda rabon da ta ga ɗayansu tun lokacin da abin nan ya faru. A gurguje ta shirya tare da saka himar ta fito ta same su kan abincin da ta dafa mishi. Sun yi kaca-kaca da falon. Wani irin dogon tsaki ta ja a zuciya ta yi gurin Allah ya gani tana haƙuri da su. Halinsu ya ishe ta. Ni na ma mijina girki, ku zo har cikin falo na ku cinye sannan ku ɓata mini guri. Ban son damuwa fa, me yasa ku kullum in ba ku tada husuma ba ba kwa jin daɗi? Haba, wani irin iblishi ne a kanku? Fure ce ta miƙe tare da shaƙe ta da himar ɗin. Don ubanki waye Iblis, shegiya? Ke kika sai abincin? Ture ta Jidda tai tana haki kanta a ɓace ta ce, ba dai ubana ba wallahi. Fincike himar ɗin jikinta Fure ta yi tare da wurgi da shi. Au, ni kike zagi? Ai ko zaki ci kan uwarki yau. Daman ban taɓa shiga jikinki ba. A razane Zainab ta miƙe ganin cikin jikin Jidda ya girma. Na shiga uku ni Abu. Ke dan ubanki daman cikin nan bai fita ba. Durin uwa, ai kuwa ki haifa in gani. Tana faɗin haka ta kaiwa cikin duka. Lilis suka mata. Fure na dukanta, Zainab na kai ma cikinta naushi. Tun tana iya kare kanta har ta kasa, ta galabaita ga jini da ya tsinke mata. Ganin haka yasa suka fita da gudu, karo suka ci da shi bayan yana kallon yadda suka fito a hargitse. Da sauri kowacce ta yi ɗakin ta. Yana shigowa ya ce, inna lillahi, ke me ya haɗa ku suka miki haka? Wai ba na ce ki daina shiga sha'aninsu ba ne? Allah ya sa ni dai kar su taɓa lafiyan abin da ke cikinki. Cije baki ta yi tana kuka, abin da zai ce mata kenan, wato ita ce ma ta jawo su ma. Yana ƙoƙarin taɓa ta sai ga Nafisa ta shigo da gudu domin ƙaramar 'yar Zainab Sajida ce akan idonta aka yi komai, shi yasa ta je ta sanar mata. Kai, kar ka yarda, kar ka taɓa ta, azzalumi soloɓiyo. Kana gida kana ji amma da ke kana tsoron Zainab ka kasa komai, kalli yadda take fitar da jini. Allah yana nan Mu'azzam. Allah baya barci. Durƙusawa ta yi ta kama hannun Jidda. Jumana! Ta ƙwala ma yarinyar ta kira. Da sauri ta zo ta kama ta suka fita. Bin su yayi da motar shi. Tsabar ta galabaita ko idanunta ba ta iya buɗewa. Ɗakin taimakon gaggawa aka yi da ita. Kasa komai Nafisat ta yi domin ta tsorata da lamarin sosai. Likitoci ne suka rufu a kanta. Fitowa ta yi tare da zama a kujerar reception ɗin. Tafukan hannayenta ta sa a fuskanta tana kuka. Yana tsaye yana kallon ta hankalin shi a tashe. Wayarta ta ɗauka tare da kiran layin iyanmu ta sanar mata. Kasa kiran Ummi ta yi, sai saƙo ta tura mata ta email ɗinta. Halimatu ta kira ta sanar mata, ta kashe wayar ta yi ta zauna. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya fito. Miƙewa ta yi jikinta na rawa, cikin rawar murya ta ce, Dr. Aliyu, lafiya, ya take? Dr. Aliyu ya ce, kai Dr. Nafisa, gaskiya ana zalunci, yanzu su waye suka daki cikinta haka? Nafisa ta ce, sanin wannan lamarin sai Allah, ni dai ya lafiyarta da na cikin? Dr. Aliyu ya ce, za a mata CS domin alamu sun nuna tun jiya take naƙuda. Tafiya yayi da sauri ya ɗibi kayan aiki, suna tsaye gurin aka fito da ita tare da nufar wani ɗaki. Kimanin awa 1.5 wata nurse ta zo ta kira ta, tana shiga ɗakin ta same ta kwance kaman gawa. Kafin ta yi magana wayarta ya yi ƙara. Kuna wani asibiti ne? Cewar Ummi da isowarta kenan daga Kaduna. Nafisa ta ce, muna asibiti na, har kun ƙaraso kenan. Kashe wayar Ummi ta yi sannan ta faɗawa iyanmu wanda kusan lokaci ɗaya suka iso. Barka da arziki, an samu maza biyu mace ɗaya, sai dai biyun ba lafiya, macen ta samu karaya sosai a jikinta, namijin dai hannu ɗaya ne ya karye, sai na ukun saboda mace ce farko ga yaran can.
Ya nuna mata inda aka sanya su a kwalba. Kallon gurin tayi ta gansu ƙananu. Jidda ta kalla tare da kallon shi tana jiran ƙarin bayani. Ƙwanƙwasonta ya goce, dole in ɗinkin ya warke za a kifa ta a mata aiki. Fita tayi a ɗakin. Sai da ta kwashe sati 3 a kwance kafin ta farka a daren. Da dare sai dai bata iya komai ba, tana kwance Ummi na gurinta da Iyanmu, ga Nafisa ma da ke tsaye kanta. Sai washe gari ta gan shi da sassafe ya shigo, ko kallon inda yake bata yi ba. Sannu, Allah ya ƙara lafiya. Sanin Ummi da mahaifiyar shi na gurin ne yasa ta amsa, domin bata so su fahimci halin da suke ciki da shi. Bata samu ganin yaran ba domin suna kwalba, dole sai sun cika adadin kwanakin. Alhamdulillah, bayan kwana 10 aka ɗaura ta kan magani, komai na tafiya daidai da taimakon Allah da na Nafisa sai Ummi, domin Iyanmu ta koma, sai an kwana 2 za ta dawo. A hankali lafiya yake samuwa har ta fara miƙewa, sai dai bata miƙewa duka. Zuwa lokacin an ciro mata yaran wanda tana ganin su Allah ya ɗora mata masifar ƙaunar su. Ta yi kuka sosai ganin yanda sauran suke ba lafiya. Macen ce ta ci sunan Sana, mazan duk aka sa, mazan kuwa Akif ne da Aki. Bayan kwana 5 macen da Aki suka koma. Rannan kamar za ta mutu don kuka domin yaran sun ƙi kama nono. Akif ne kawai ke sha, sai da aka ƙara mata ruwa domin zazzaɓi ya rufe ta. Ummi ke rarrashin ta da nasihohi. Tana samun ƙarfin jiki suka dawo gida. Zainab da Fure ba wanda ya leƙo ta. Maƙota na ta shigowa suna mata barka da arziki. Zainab baƙin ciki kamar ta mutu ganin Jidda na raye har da ɗa, lallai da sauran aiki gabanta. Ummi ce ke lura da lafiyarta da na Akif. Duk da ba wankan jego take ba, amma tana amfani da ruwan zafi sosai. Tsakaninta da Arab sai dai kallo, domin ko zai shekara mata magana bata kallon shi. Sai dai in Ummi na gurin ne take sakewa su yi magana, in kuwa bata nan sai dai ya ɗauki ɗan shi, in ya gama kallon shi ya tashi ya tafi. Ta samu arziki sosai a haihuwar domin ta ko'ina samu take, customers ɗinta sun mata alkhairi, ga maƙota ma shi ma yayi rawan gani. Sai da ta samu wata 5 Ummi ta koma. Bayan ta mata nasihohi sosai domin ta fahimci yanda suke zaune ba mai shiga harkan wani. A hankali take renon yaronta tare da bashi kulawan da ya dace. Shekaran shi 1 ya bar nono ba tare da ta yaye shi ba. Bata fita ba tun da ta dawo. A hankali take fuskantar yadda matan uban shi suka tsane shi, shi yasa bata barin shi ya fita. Sajida na shigo mata jefi jefi domin sai ta faki idon uwarta take zuwa. Rannan da ya cika shekara 2 da wata 3 ina kicin ina girki na fara jin kukan shi, domin na bar shi kwance yana barci. Ɗaki na shigo na ga baya nan. Da sauri na fita ina kiran sunan shi, "Akif, Akif." Dakatawa na yi ganin Zainab da bulala. Yaron na ganin uwar shi da sauri ya zo yana maƙalewa bayanta. "Yanzu me wannan yaron ya miki da zaki mishi wannan dukan?" Ta faɗa hawaye na zubo mata ganin irin dukan da ta yi mishi. Sai ajiyan zuciya yake yi. Tsaki Zainab ta yi sannan ta ce, "Ba duka ba, wata rana sai na kashe shi." Tana faɗin hakan ta bar gurin. Jiki na rawa na ɗauke shi ina kuka na yi ɗakina da shi. Wayata na ɗauka tare da kiran abban shi. Ba ɓata lokaci ya zo ya same ta zaune ta saka yaron a gaba tana kuka. Zama yayi tare da cewa, "Mai ya faru?" Tura mishi yaron ta yi. "Tsakani da Allah na gaji, yanzu wannan ƙaramin yaron ya cancanci haka? Me na tsare wa Zainab? Me yasa ta tsane ni haka?" Tana kuka tana faɗa mishi yadda Zainab ta zane mata yaro. Gashi har yanzu ya ƙi daina kuka. Ɗaukar shi yayi ya kai shi ɗakin Nafisa. Tana wanka ya zauna jiranta. Ƙaurin girki ya sa ni miƙewa da sauri domin na manta da ina girki ne. Saukewa na yi na kashe gas ɗin sannan na biyo shi ɗakin. Na same su tana duba shi. Magani ta rubuta mishi. "Ki ringa lura da lafiyan ɗanki." Gyaɗa mata kai na yi sannan na ɗauke shi na fita. Ina zaune shiru-shiru bai dawo ba, na miƙe na dawo falo bayan na goya Akif da ke kuka ina jijjiga shi. Kiran shi na yi a waya, yana ɗauka ya ce, "Kin ga ban son damuwa, gani zuwa." Kafin ta yi magana ya kashe wayan, sai tara ya shigo mata da magani. Zuwa lokacin yaron ya yi barci. Karɓa ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba ta nufi ɗakinta. Ajiye magungunan ta yi tare da shimfiɗa yaron ta kwanta. Biyo ta yayi bata hana shi abin da yake so ba. Yana gamawa ya miƙe yana jan tsaki. Fita yayi, ita ma ta je ta yi wanka. Halin shi sai shi. Washe gari tana zaune da safe, Akif na cinyarta, har yanzu zazzaɓi yake ya ƙi barin shi. Tana jin hayaniya ta tashi cikin gidan amma ta ƙi fito. Tana jin hayaniya na tashi a cikin gidan amma sai ta ƙi fitowa. Tana zaune suka shigo.
Shi da gimbiyar tashi. Hotuna ya watsa mata. Shegiya karuwar banza, Zainab tace tana jifanta da mugun kallo. Fuska ƙunshe da murmushin kallon hoton tayi ta ga ita ce da Sanabil lokacin da suka fita ita da Ummi, tayi tuntuɓe ya tare ta, sai ɗayar hoton lokacin da suka fita da yamma da shi. Maganar shi ne ya katse ta. Na gode da abin da kika min Jidda. Da aure na kike cin amana ta, na gode, ki je na gaji. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ɗagowa nayi ina murmushi, to sai me in ka sake ni? An ce maka zan ji haushi ne ko zan kurma ihu ne? Alhamdulillah Allah na gode maka da ka raba ni da wannan ƙangin. Ya Allah, sharrin zina da ake bina da shi Ubangiji ka yafe min, Allah ka sa su gane. Wa ke miki sharri bayan ga zahiri ke ce fa kwance jikin wani ƙato da aure na, amma kin cuce ni, Allah ya isa. Na sake ki saki uku, ki fita ki bar min gidana. Murmushi ta sake yi, insha Allahu yanzu kuwa me na tsinta a gidan naka banda baƙin ciki da masifu? Allah yana kallon zaluncin da ka min kai da matanka. Allah baya barci sai ya saka min, wallahi ba zan taɓa yafewa rayukan ƴaƴana biyu da nake jin ƙaunar su ba. Fita yayi a ɗakin, takowa Zainab tayi a gabanta, ya kika ga wasan? Nayi carry off abin da abi wani sarkin kuma gwara ki sake hawayen da kike matsewa. Kallon sama da ƙasa na mata, insha Allahu ba za ki taɓa ganin kukana ba. Duniya ce Zainab, ta ishi kowa riga da wando. Wanda bai zo ba ma yana jiran ta, bare mu da muke cikin ta. Na barki da Allah, na barki kuma da fitowar rana da faɗuwarsa, haƙƙina ba zai taɓa barin ki ba. Kayanta ta haɗa na sawa tare da na Akif da ke zaune yana kallon maman shi na kwashe kaya. Tana gamawa ta kashe duk wani kayan wutan ɗakin tare da goya shi. Fitowa tayi tana jan jaka zata fita, ya kwance goyon tare da karɓan jakan kayan ɗan shi. Ɗa nawa ne, ba da shi kika zo ba, zaki iya tafiya. Wannan ne kuma baka isa ba wallahi, ka bani ɗana, ta faɗa tare da kai hannu zata karɓi yaron. Mari ya kife ta da shi tare da bawa Zainab yaron. Tashi ki bar min gida 'yar iska kawai. Janta yayi da jakar kayanta har waje tare da kulle ƙofar falon. Wani irin kuka ta saka tare da buga ƙofar. Ka bani ɗana Ibrahim. Kuka take sosai, ganin yaƙi buɗewa yasa ta shiga mota a guje ta bar gidan. Ikon Allah ne kawai ya kai ta Kaduna. Da ƙarfi take danna hon, ba shiri mai gadi ya buɗe mata. Tun kafin ya gama buɗewa ta danno hancin motar ta da gudu ya matsa. Ko gama daidaita tsayuwar motar bata yi ba ta fita a guje ta yi cikin gidan Ummi. Ummi kuwa tana zaune ta ga mutum ya faɗo, tana shirin magana ta ga Jidda ce, ta ce ke lafiyar ki kuwa? Zubewa ta yi a ƙasa tare da riƙe ƙirjinta tana jan numfashi da sauri Ummi ta yi kanta. To masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.